إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 62 a karatun Sharhu Sunna, littafin al'imam al-Hassan bin Ali al-Barbahari, wanda muke gabatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. A yau za mu karanta matsala ta 85 daga shafi na 210 insha Allah. Wannan matsala tana ɗauke da bayani akan aƙidar al-Hishamiyya. قال المؤلف رحمه الله، mawallafin littafi al'imam al-Barbahari, Allah maɗaukaki ya masa rahma, ya ce: wal imanu bi anna Allah yu'azzibu al-khalqa fi nari. Wajibi ne musulmi ya yi imani, wajibi ne musulmi ya gaskanta cewa Allah Maɗaukaki zai yi azaba ga wasu mutane a wuta. Allah ka saba mu ba ne. Wal imanu bi anna Allah yu'adhibu al-khalqa fi nari. Wajibi ne ka gaskanta cewa Allah subhanahu wa ta'ala a ranar kiyama akwai waɗanda zai musu azaba fin nari, a cikin wuta. Fil aglali, akwai ƙunƙumi wanda ake sa musu. Allah subhanahu wa ta'ala yana sa a haɗa hannuwan mutum da wuya. Wannan shi ake ce ma al'aglal. Ya zo a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis na Ibn al-Athir, mujallar na 3, shafi na 381. Ja'ala fi yadihi wa unuqihi al-ghulla, wa huwa al-qaid al-mukhtass bihi. Wani ɗauri ake yan wuta wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san yadda yake, amma Allah ya ba mu labari lalle za a haɗa wuyan 'yan wuta da hannuwansu a ɗaure. Wannan shi ake ce ma al'agla, shi ne algullu. Ya zo cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, kuma dole ne musulmi ya gaskanta ayar Alƙur'ani. Misali, a Suratul Haƙƙa daga aya ta 30 zuwa 33, Allah ke cewa: "Khuzuhu fagulluhu, khuzuhu fagulluhu." Allah zai ce ku kama shi, ku haɗa hannuwansa da wuyan shi ku ɗaure. A Suratu Yasin aya ta 8: "Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fahiya ila al-azqani fahum mukmahun." A Suratul Ra'di aya ta 5: "Ulaika alladhina kafaru bi rabbihim wa ulaika al-aglalu fi a'naqihim wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." Kaga Allah ya tabbatar da daga cikin azabar da ake ma 'yan wuta ana haɗa hannuwansu da wuyansu a ɗaure, shi ake kira al'aglal. Amma wannan bayani ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Haƙiƙanin siffar yanda abin zai auku babu bayaninsa daga manzon Allah. Amma tun da Allah ya faɗa, wajibi ne ka gaskanta. Sai ya ce wal ankal, sannan kuma akwai ankwa. Al'ankal, Ibn al-Asir a littafin an-Nihayat fi Garib al-Hadis a juz'i na 5 shafin 117 ya ce an-nukulu da Larabci ya'ani al-quyud, yujma'u aidan ala ankalin. Akan ce an-nukul ko a ce al-ankal, wato ɗauri, a haɗa hannuwan mutum a ɗaure, ba a kai wuyansa ba. Wanda wannan shi ma ya taho cikin Alƙur'ani a Suratul Muzammil: inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa azaban alima. Kaga Allah ya tabbatar akwai wata ankwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadinta ga 'yan wuta, ana haɗa hannuwan mutum a ɗaure. To sannan ya ce wasalasil, kuma akwai sarƙoƙi a gidan wuta. Allah ka tsare mu. Wannan ma ya taho cikin Alƙur'ani a Suratul Insan: inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Allah ya ce mun yi tanadi ga kafirai, akwai wasu sarƙoƙi, akwai sarƙoƙi, akwai ƙunƙumi, akwai ɗauri, akwai azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka mana kariya. A Suratul Haqqati Allah Maɗaukaki ya yi umarni: kuzuhu fagulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Allah yana ba da umarni ga mala'iku da suke wuta, zai ce ku kama shi, idan kun kama shi ku ɗaure shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fagulluhu, wanda da farko za a haɗa hannuwan kafiri da wuyansa a ɗaure, sun maljahima salluhu, sannan a jefa a wuta, sun mafi silsilatin zar'uha 70 zira'an, sannan cikin wata sarƙa da tsawonta ya kai zira'i 70, faslukuhu, a ɗaure. Wannan duk bayanin Allah ne game da azabar da ake ma mutane a cikin wuta. Nas'alullah as-salamata wal afiya. To domin haka shine malamin nan ya koro waɗannan bayanai don ya nuna mana cewa waɗannan abubuwan duka sun zo cikin Alƙur'ani. Akwai ma a Suratu Gafir, alladhina kazzabu bil kitabi, wanda ya zo cikin aya ta 70 zuwa 72: alladhina kazzabu bil kitabi bima arsalna bihi rusulana fasawfa ya'lamun izil aglalu fi a'naqihim was-salasilu yushabun. Allah madaukake ce waɗanda suka ƙaryata Alƙur'ani, waɗanda suka ƙaryata manzanninmu, da sannu za su sani a ranar da ake sanya wato sarƙa a ɗaure su, sannan a fisge su ana jefa a wuta. Mu ci gaba da karatu. Ya ce wannaru fi ajwafihim, saboda haka wuta tana cikin waɗanda aka sanya a cikinta. Wannaru fi ajwafihim, wuta tana cikinsu, wa fawqahum, wuta tana samansu, wa tahtahum, wuta tana ƙasansu. To zaka ce me yasa yayi wannan bayani? Ai duk musulmi ya gaskanta wannan ko? Ai ba musulmin da zai karanta Alqur'ani ya ji bayanin Allah ya shakka akai. Shine sai ya ce to akwai dalilin da yasa ya ce wajibi ne ka gaskanta waɗannan abubuwa da ya ƙirga. Wa zalika dalili annal jahamiyya, mabiya ɗariƙar aljahamiyya, waɗanda suka bi aƙidar aljahamiyya, minhum, daga cikinsu an samu malamin da ake kiransa Hishamu Alfuti. Haka ya rubuta a littafin nan, Hishamun Alfuti. Alfuti, in ka dubi tarjama ta Ibn Hajar a littafin Lisanul Mizan, mujallar na 6 shafin 164, Ibn Hajar ya sanya ma wawun ɗin rufu'a, Hishamun Alfuti. Amma al'imamu Zahabi a littafin tarihinsa Siyaru a Alamin Nubala, shi kuma ya sanya ma wawun ɗin fatha, Hishamun Alfuwati sunan malamin kenan, da ya zo a mujallar na 10 shafi na 547, Siyaru a Alamin Nubala. Saboda haka idan kana duba tarihin shi wannan malami, Za ka ga wasali kashi biyu ne. Wasu littafan za a rubuta Hishamun Alfuti, a wasu littafan kuma Hishamun Alfuwati. Shi wannan malamin yana cikin masu bin aƙidar Aljahamiyya. Ƙala, malamin yana cewa inna ma yu'azzibu Allahu inda nari, ai Allah yana azaba ne a wajen wuta, ba a cikin wuta ba. Haka malamin yake cewa. Wato idan Allah zai azaba ga mutane a lahira, ba a cikin wutan ake sa su ba, a kusa da wutan ne. Sai ya ce to raddan alallahi, shi wannan malamin ya yi martani ga Allah kenan, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ba haka ya faɗa a cikin Alƙur'ani ba, wa rasulihi, kuma ya yi martani ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce matsala. Wato ya kawo ta ne ita wannan matsala ta 50 ta 85, ya kawo ta ne saboda ya karantar da mu wajibi ne mu gaskanta maganar Allah, wajibi ne mu gaskanta maganar manzon Allah, mu kiyaye bin tafarkin miyagun malamai waɗanda suka gabata, waɗanda suke canza kalmomin Alƙur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Abubuwa guda bakwai ya kamata mu sani game da sharhin wannan matsala ɗin. Abu na farko, ya gaya mana cewa aƙidar Aljahamiyya ita ce aka samu daga cikinsu wani malami ya fito da wannan tsari, wato na fassara Alƙur'ani da kuma ya shishigi ga wasu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake ce ma aƙidar Aljahmiyya ita ce aƙidar wani daga cikin waɗanda suka assasa wannan ɗariƙar da ake kiransa Jahamu bin Safwan. Aƙida ce ta Al-Mu'tazila. Aƙidar Al-Mu'tazila ita ce aƙida ta biyu, ita ce ɗariƙa ta biyu da ta bayyana a bayan tafiyar manzon Allah. Ɗariƙar farko ita ce ta Al-Khawarij. Wannan ta bayyana lokacin sahabbai suna da yawa, tun zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Aƙidar Al-Mu'tazila ita ce ta zo a ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su aƙida ta Al-Mu'tazila suna rinjayar da hankali akan nassi. Saboda haka ko da Allah Maɗaukaki ya yi bayani, sai sun auna da hankali, idan bai ɗauki hankalinsu ba, to ba za su gaskanta wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah shi kare mu. Wanda ya kafa wannan ɗariƙa ko ya yaɗa ta shi ake cewa Jaham bin Safwan. Yana cikin waɗanda suka yaɗa wannan da'awa ɗin, wanda tarihinsa ya zo a littafai da yawa kamar Siyaru a Alamin Nubala, mujallar na 6, shafi na 27. Kana yunkiru sifati wa yunazzihu al-bari anha bi za'mihi. Saboda haka akwai siffofin Allah waɗanda yana inkarin su, saboda shi yana ganin hakan shine tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Amma an kashe shi lokacin hijira na da shekara 130, kamar shekara 1313 da suka wuce kenan. Wannan ɗariƙa ta Al-Mu'tazila ta samu malamai a wannan lokaci. Akwai Ahmad bin Abi Du'ad Al-Basri, akwai Bishr bin Gayyath Al-Marisi, sannan akwai Sumamatu bin Ashras An-Numairi da kuma Abul Huzail, shine Muhammad Al-Basri Al-Allaf. Shi wannan Abul Huzail shine malamin wannan mutumin wanda shi Al-Barbahari yake magana a kansa, Hishamu bin Amrin Al-Futi shine asalin sunansa. Amma anan sai ya ce Hishamun Al-Futi, Hisham bin Amrin Al-Futi. Waɗannan su ne manya ru'asa'ul Mu'tazila, waɗanda su ne suka ainihin assasa wannan aƙida ta Al-Mu'tazila. Da can ba a santa ba, sai daga bayan ƙarshen zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ɗariƙar ita ce ake kira Alhishamiyya. Idan ka dubi littafan da suke ba da tarihin aƙida, kana so ka gane ɗariƙar da take da malamin da yake magana a kanta, sunanta Alhishamiyya, wanda tarjamarsa ta zo cikin Siyar a Alamin Nubala, mujallar na 10, shafi na 547. Hishamu bin Amrin Abu Muhammad Al-Futi Al-Mu'tazili Al-Kufi, mutumin Kufa ne.
Kufa tana cikin Iraq, tana cikin manyan biranen musulunci a wancan zamani. Shi wannan malami ya rasu hijira na da shekara 226, yanzu kenan shekara 1212 da suka wuce. Abdulkahir bin Tahir al-Baghdadi wani babban malami ne da ya rubuta littafi, yana cikin malamai da suka rubuta littafai na tarihin aƙidu da aka yi ta yi. Wato malaman sunna sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan rasuwar annabi, duk wata ɗariƙa da ta bayyana za su ɗau alƙalami su rubuta komai game da ita, da bayaninta da hujjojinta da komi. Sannan kuma sai su bayyana ƙaryar wannan ɗariƙa ɗin. Saboda haka in sun tafi sun bar littafi, shine dalilin da ya sa kaga yanzu muke karanta wannan. Da malamin nan bai yi rubutu a kai ba da ban sani ba, amma sai ya rubuta ya kuma nuna dalilai da suke nuna ba gaskiya ba ne. Shi yasa yake cewa a ƙarshen maganarsa, raddan alallahi wa rasulihi. Wannan malamin ya yi martani ga Allah da manzonsa kenan. Daga cikin malaman da suka rubuta tarihi game da shi wannan malami da ake kiransa Hisham Al-Futi, akwai Abdulkahir bin Tahir Al-Baghdadi a littafinsa Al-Farqu Bain Al-Firaq. Yana daga cikin littafai da suka fi bayani game da ɗariƙu da aka yi ta gefen Al-Mu'tazila da gefen Al-Khawarij, ɗariƙun farko waɗanda suka fara bayyana. Ya yi magana mai tsawo akan wannan malamin a littafinsa daga shafin 119 har zuwa shafin 123. Shi Abdulkahir Al-Baghdadi malamin sunna ne, ya rubuta littafi akan tarihin waɗannan malaman da suka fito da sabbin aƙidu waɗanda ba a san su ba daga rasuwar manzon Allah. Duk wani malamin da ya taho da sabuwar aƙida to zai ɗauki alƙalaminsa ya rubuta tarihinsa, ya yi bayanin aƙidarsa. Shi ya rasu a hijira ta 429 da shekara 1014 da suka wuce kenan. Ya yi magana mai tsawo akan wannan malami, ya bayyana aƙidarsa, ita ce wato muke magana a kanta, aƙida ta alhishamiyya. Kuma ba shi kaɗai ba ne, daga cikin malaman farko waɗanda suka rubuta bayani akan wannan malamin akwai Muhammad bin Abdulkarim ash-Shahrastani, wanda ya rasu a hijira ta 548, shekaru 895 da suka wuce. A littafinsa Al-Milal wan Nihal, yana mujallar na farko shafi na 17. Akwai kuma al-Imam Ali bin Ismail al-Ash'ari. Al-Imam al-Ash'ari ya rasu a hijira ta 324, shekara 1119 da suka wuce. Littafinsa Maqalatul Islamiyyin yana mujallar na farko shafi na 218. Sannan akwai Ibn Hazmi. Ibn Hazmi ya rasu a hijira ta 456, shekaru 987 da suka wuce. Shi ma ya kawo labarin wannan malamin a littafinsa, sunan shi Kitabul Fisal wal Milal wal Ahwa'i wan Nihal, yana mujallar na 5 shafi na 62. Wato wannan malamin da muke magana a kansa, wanda a kan shi ne al-Imamul Barbahari ya ware wannan matsala, ya yi maganganu da dama game da addinin musulunci. Daga cikin miyagun malamai da aka yi, ɗaɗɗaya ne suka kai shi wajen taɓar gaza ga addinin Allah. Duk wani malami da aka yi wanda ya barna ga aƙida, to yana bayan wannan malamin Hishamun Alfuti. Ta'adinsa ya wuce misali. Shi da farko ma yana ganin aljannatu wan naru laysata makhluqatayn al'ana. Shi a ganinsa da wuta da aljanna ma babu su a yanzu. Kuma malami ne. Zaka ce ta ya za a yi malami ya ce ba wuta ba aljanna? Sai ya ce eh, saboda in ka auna da hankali, la fa'idata fi wujudihima, mai amfanin a same su? Wa huma khaliyatan mimman yantafi'u wa yatadarraru bihima. Ba wanda ke amfana da su, ba wanda ke cutuwa da su, don me za a yi su? To kaga yana amfani da hankali a kawar da nassi na Alqur'ani. Saboda ka shi a ganinsa babu wuta babu aljanna, ko da akwai ayar Alqur'ani. Malami ne wanda ke da awar ya yadda da Alqur'ani, ya yadda da manzon Allah, amma ya fito ya ce babu wuta ba aljanna. Kaga wannan aqidar muni ta ya isa. Kuma yana da zafi ga aqida. Shi a ganinsa don mutumin da ma bai bi aqidar shi ba Jinin sa halal ne a zubar. Saboda haka yasa malamai suke cewa a tarihi, don mutumin da kaga yana da gaggawan halatta jinin wanda ya ƙi shi, to aƙidarsa ba ta ƙware ba ce. Domin ana cewa mai abin faɗa baya faɗa, ai abin faɗan ne ya ƙare, saboda haka sai aka koma faɗa. Yana daga cikin malaman da suka fara halatta zubar da jinin wanda ya ƙi bin ra'ayinsu. Ga ra'ayin nasa ba na ƙwarai ba, amma kuma ga shi ya halatta zubar da jinin mutane a kai. Hatta mai littafin Ashifa ya yi magana a kansa, Alƙadi Iyad. Alƙadi Iyad shi ma da ɗaɗɗan malami ne, don ya rasu a hijira ta 544, shekaru 899 da suka wuce. Littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, in ka dubi mujallar na biyu shafin 588, ya yi magana akan Alƙur'ani shi wannan malamin. Saboda haka yasa Alƙadi Iyad ya yi magana a kansa a littafin Ashifa, ya ce wa kadhalika man ankara alqur'ana aw harfan minhu. Alqadi Iyad ya ce duk mutumin da ya inkarin Alqur'ani, duk mutumin da ya inkarin harafi ɗaya na Alqur'ani, harafi ɗaya, ya ce bai yadda da wannan harafin ba a cikin Alqur'ani, aw gayyara shay'an minhu, ko ya canza wani abu na bakin Alqur'ani, wata kalma, aw zada fihi, ko yayi ƙari a cikin Alqur'ani, aw za'ama annahu laysa bi hujjatin lin nabiyyi, da wanda ya ce Alƙur'ani ba hujja ba ce ga manzon Allah, aw laysa fihi hujja wala mu'jiza, da wanda ya ce Alƙur'ani ba mu'jiza ba ne ga manzon Allah, to shine Hisham al-Futi. Hisham al-Futi ya ce Ƙur'ani ba mu'jiza ba ce ga annabi. Shine sai ya ce ka ƙauli Hishamin al-Futi da kuma Ma'mar as-Samyari. Sai ya ce duk wanda ya faɗi ɗayan waɗannan da ya ƙirga akan cewa Alƙur'ani la yadullu ala Allah, Alƙur'ani baya isar da mutane ga Allah subhanahu wata'ala, wala hujjata fihi li rasulihi, babu wata hujja cikin Alƙur'ani ga manzo, Alƙur'ani bai zama mu'jiza ba, la yadullu ala sawabin wala iqabin wala hukmin, sai ce wala mahalata fi kufrihima bizalikal qawli. Duk wanda ya faɗi kalma cikin waɗanda ya ƙirga ɗin nan kafiri ne. Kuma gaskiya ne, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Duk wanda yake shakkan Alƙur'ani ba musulmi ba ne, wanda ya ƙara wani abu cikin Alƙur'ani ba musulmi ba ne, wanda ke cewa Alƙur'ani ba mu'jiza bace ga manzon Allah shi ma ba musulmi ba ne. To wannan malamin ya faɗa, ya ce Alƙur'ani ba mu'jiza bace ga manzon Allah. Ya faɗi maganganu da yawa, amma shi Albarbahari mai littafin nan yana mana magana ne akan abu ɗaya tak daga cikin ta'adin da wannan malamin ya yi. Wannan abin shine ya ce ita wuta ba a sa mutum a cikinta. Wannan shine karantarwar malamin. Ba za a sa mutum a cikin wuta ba, kuma babu ma wutan, babu aljannar a yanzu, sai an tashi a lahira Allah zai yi su, babu su. Ya ce domin idan ka ce akwai su, to ai ya zama to shirme kenan, su waye ke ciki, ya za a yi gida babu mai zama? Kaga ya amfani da hankali, ya bar ka'idar Allah. Allah shi kare mu. Saboda haka shedan yana da hanyoyi da yake batar da mutane. Idan mutum bai yi karatun ba yana da halaka, in ya yi karatun bai yi dace ba nan ma halakan ne. Sai dai mu ta addu'a Allah ya tsere da mu. Idan muka dawo, wannan ita ce mas'ala ta farko, ka gane dalilin da ya sa malamin nan ya kawo wannan matsalar a littafin nan, domin dole ne ka gaskanta maganar Allah, ka gaskanta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu cikin bakwai da muke so mu yi magana a kai, wato shine wanda ya taho cikin bayanin al-Imam Tahawi. Shi al-Imam Tahawi mai littafin al-Aqidatu Tahawiyya, shekararsa 1122 rabonsa da duniya. Tsakanin shi da wancan malamin da muke magana a kai shekara 95 ne kawai. Saboda haka sun yi zamani kusan lokaci ɗaya. Don haka al-Imam Tahawi yana cikin waɗanda suka fara martani ga shi wannan malamin. A littafinsa na Al-Aqidatu Tahawiyya a shafi na 43, al-Imam Tahawi ya ce wal jannatu wan naru makhluqatani. Aljanna da wuta an riga an yi su, suna nan. Wannan dole ne musulmi ya yarda da haka. In kai shakka mutum yana fita musulunci. Aljanna da wuta Allah ya riga ya halicce su, la tafnayani wa la tabidani. Wannan yana cikin aqidarsa, kuma gaskiya ne. Domin in ka dubi Alqur'ani zaka ga abin da Allah ya faɗa mana. Misali na farko a Suratul Baqara aya ta 35, Allah yana ba mu labarin Annabi Adam da Hawwa'u.
Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Muka ce ya kai Adamu, da kai da matarka ku zauna a gidan aljanna. Akwai ta ko babu? Idan babu, a ce ku je ku zauna a ciki. Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah ya ce duk abin da kuka ga dama gidan aljanna an ba ku dama ku ci, bishiya ɗaya ce kawai, wannan kar ku kusance ta. La taqraba hadhihi shajara, in kun kusance ta to za ku yi laifi. Fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Shaytan yayi dalilin fitansu daga gidan aljanna. Wa qul nahbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Sai Allah ya ce to yanzu ku dawo duniya, ku dawo doron ƙasa, za ku samu duk abin da kuke buƙata wanda zai taimaka a rayu a ɗan ji daɗi na ɗan wani lokaci, amma aljanna ba taku bace. Allah ya saukar da su. Kaga ke dan akwai aljanna tuntuni. A suratu Ali Imran aya ta 131 zuwa 133, Allah Maɗaukaki ya ce mana wattaqun naral lati uiddat lil kafirin. Ku kiyaye wuta wanda an riga an yi tanadinta ga kafirai. An riga an yi tanadi, uiddat, tuntuni, ba wai sai gaba za a yi wutan ba. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Sai a gaba ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu. Ita ma sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin. Wutar an gama tanadinta ga kafirai, aljannar an gama tanadinta ga masu kiyaye Allah. Allah ka sa makoma muke. Nama a suratul Hadid aya ta 21, Allah madaukake ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku riƙa tsere-tsere, rige-rige wajen neman gidan aljanna, wajen neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Arduha ka ardi sama'i wal ardi, wanda faɗin aljanna ya kai faɗin sama da ƙasa. Allah ka samu kumar mu ce. Uiddat, an yi tanadinta, kaga an gama. Lilladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Samun aljanna falala ce ta Allah. Allah ka samu na cikin masu samu. A suratu Sajda aya ta 17, Allah madaukake ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, babu wani rai na ɗan adam wanda ya san kimar abin da aka riga aka ɓoye. Kaga an ɓoye ta ne, aljannar Allah ya ɓoye ta. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakayya ne na aikin da mutane suka yi a rayuwarsu. To Allah ya yi aljanna sai ya ɓoye ta, ba ɗan adam da ya ganta, wanda akwai hadisin manzon Allah, babu wani ido da ya ga irin wannan daraja ta aljanna da Allah Maɗaukaki ya ɓoye. A suratun Najmi aya ta 13 zuwa 14, Allah yana magana game da annabi. Walaƙad ra'ahu nazlatan ukhra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu a wani karo. Annabi ya ga mala'ika Jibrilu a nan duniya a siffarsa ta asali, ya kuma sake ganin mala'ika Jibrilu karo na biyu. A ina ne? Sai Allah ya ce inda Sidratil Muntaha. Me ya ce a gaba? Indaha jannatul ma'awa. A inda annabi ya ga mala'ika Jibril a surarsa ta asali, nan ne aljanna makoma take. Kaga an gama, tuntuni tana nan. Sannan a suratul Furqan aya ta 11, Allah Maɗaukaki ce bal kazzabu bis sa'ati wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Sun ƙaryata cewa akwai sa'ar ƙarshe na duniya, mu kuwa mun yi tanadin wuta ga waɗanda suke ƙaryata sa'ar ƙarshe. Mun yi tanadi, Allah bai ce zai yi ba, ya riga ya gama. So da wuta da aljanna an riga an gama, sai dai mutum ya zaɓi ɗaya. Allah ka sa mu komar mu ta yi kyau. A suratul Insan aya ta 31, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum azaban alima. Allah ya riga ya gama tanadi. A suratul Naba'i aya ta 21 zuwa 22, inna jahannama kanat mirsada. Me ake nufi da mirsadan? Mu'idda. Jahannama an gama shirya ta, inji Allah. Allah ka kare mu. Littagina ma'aba, makoma ce ga masu ƙetare dokar Allah. Saboda ka in ka ce ayoyin Alkur'ani ne zaka ƙirga waɗanda an gama halittar aljanna da wuta, wannan suna da yawa. Kamar yadda Mai littafin Ma'arijul Qabul yake faɗa, yana mujallar na 2, shafi na 860, wa gairuha min al-ayati, ayoyi da yawa. Yukhbiru ta'ala annaha mu'addatun qad ujidat, an riga an yi tanadin aljanna, an riga an yi shirya wuta. Wa annaha makhfiyatun, an ɓoye aljanna li awliya illahi ta'ala, ga waliyan Allah, muddakhara lahum, an tanada musu ita aljanna, annaha fi sama'i, tana sama. Wa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ataha lailatal mi'raj, lokacin da Allah ya ɗauki annabi ya aiko mala'ika Jibril ya kai shi sama. Wannan tafiya da aka yi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya je aljanna, wa ra'aha, kuma ya ganta. Hadisai ingantattu sun tabbatar da haka, wanda ciki akwai hadisin Anas bin Malik wanda ya rawaito daga Abu Zar al-Ghifari, yuhaddisu anna Rasulullahi qala fi qissati al-Isra, labarin tafiyar manzon Allah sama. Labarin yana da ɗan tsawo, hadisin Abu Zar al-Ghifari. A cikinsa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumman talaqa bi Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya tafi da ni, hatta na'atiya sidratal muntaha, sai da muka isa Sidratul muntaha, fagashiya hal alwanu, wasu irin launuka suka dinga mamaye wannan bishiya, la adri ma hiya, ban iya sanin menene al'amarinta, wanda Allah shi ya barwa kansa sanin sirrin wannan bishiya. Sai manzon Allah ya ce, thumma udkhiltul jannata, sai aka shigar da ni gidan aljanna. Manzon Allah ya ce aka shigar da ni gidan aljanna. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, kitabu salati, babu kaifa furidatis salatu fil Isra, yana ma Kitabul Anbiya, hadisi na 349 da 3342. Akwai kuma Sahihu Muslim, yana babul Isra'i bi Rasulillahi ila samawati wa fardis salawati, hadisin 162, hadisin muttafaqun alayhi. Saboda haka yasa al-Imam an-Nawawi da ya karanta hadisin Anas da ya rawaito daga Abu Zarri game da Isra'in manzon Allah, sai al-Imam an-Nawawi ya ce fi hadha hadisi dalalatun li mazhabi ahli sunna. Wannan hadisi sai ya samar da hujjar ahli sunna akan cewa aljannata wan nara makhluqatani wa anna aljannata fi samai. Da wuta da aljanna an riga an halicce su, kuma ita aljanna tana sama ne, kamar yadda hadisin al-Isra'u ya tabbatar da haka. Saboda haka abu na biyu shine wajibi ne musulmi ya gaskanta cewa Allah ya riga ya halicci wuta, Allah ya riga ya halicci aljanna, an riga an gama, wanda Alkur'ani ya tabbatar, hadisan manzon Allah sun tabbatar, malaman sunna sun ijma'i akai. Don haka duk mutumin da zai ce maka babu wutan a yanzu, wannan mutumin tafarkin da ya ɗauka ta halaka ce, wato tafarkin halaka ne. Allah ya kare mu. Sai abu na uku, shi malamin yana cewa ai Allah ba zai azaba a cikin wuta ba, don magana da matsala take karantar da mu kenan, wai ba a cikin wuta ne za a yi wa mutane azaba ba, a dai kusa da wutar ne. To wannan ma sai ya saba ma ayoyin Alkur'ani. Saboda haka yasa idan mutum ya ce zai rinjayar da hankalinsa akan nassi, to zai bar musulunci. In ka dawo Alkur'ani, Allah ya tabbatar mana ita wuta azaba ce Allah yake yi da ita ga wasu mutane. Misali a Suratul A'la, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra. Allah ya ce shaqiyyi, taɓaɓɓe, shine wanda zai nisanci faɗakarwa da ake yi. Idan mutum yana da alamar rabo a lahira, to zaka ga wa'azi yana masa tasiri. Alamar mutum ba shi da rabo a lahira, zaka ga wa'azi bai masa tasiri. Allah ya ce to zai shiga wuta mai girma. Idan aka ce yasla nara, yaslan naral kubra, ana nufin zai ɗanɗana azabar wuta mafi girma. Shine wato ƙasa harraha, zai ɗanɗana zafin wuta mafi girma. Me yasa Allah ya kira ta al-kubra? Wannan kada ya isa mutum ya yi tunani. Wuta ce ba Allah bai barta da sunan wuta kawai ba, sai da ya ƙara mata kalma ta al-kubra. Yaslan nar al-kubra li'annaha a'zamu wa ashaddu harran min narid dunya. Wato abinda Allah ke gaya mana, wutan nan da aka ce za a yi azaba da ita ba irin taku bace. Shine Allah ya ce wuta ce mai girma. Allah ka tsare mu. Kuma in ka dawo ga hadisan manzon Allah, zaka ga bayanai wanda manzon Allah ya yi akan cewa Wutan lahira ba a makamanta ta da na duniya. Akwai hadisin Abu Huraira, wanda hadisin muttafaqun alai, ya zo a Sahih Bukhari, ya zo a Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, narukum hadhihi allati tuqidun, wannan wuta da kuke kunnawa kuke amfani da ita a duniya, juz'un wahidun min 70 juz'an min harri jahannama. Idan da za a kwatanta da zafin wutar jahannama, kamar yanki ɗaya ne cikin 70, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka ce, wallahi in kanar da kafiya ya Rasulallah. Ce, ya Rasulallahi, inda za a batta mayan da na duniyan take, ai ta isa, in ji sahabbai. Kuma haka ne, a ce wannan wutar da ita ce za a yi mutum azaba da ita a lahira, ai ta isa. Amma Allah bai yarda hakan ba, shi yasa ya kira ta annaral kubra, wuta mai girma, saboda girmanta, zafinta ba irin na duniya ba ne. Shine sai manzon Allah ya ce, fa innaha fuddilat bi 69 juz'an, sai da aka ninka zafin sau 69. Annabi ya ce, kulluhunna mislu harriha, kowane yanki ya kai zafin na duniya, sai da aka ninka sau 69. Don haka yasa Allah ya kira ta annarar kubra. Abinda zai gwada maka wutar lahira ba a gama ta da duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cikin hadisin da Imam Bukhari ya kawo, yana babu sifati shamsi wal qamar a Sahihul Bukhari, hadisi na 328. Manzon Allah ya ce, ash-shamsu wal qamar, idan aka tashi a lahira, ranar da kake gani tana bullowa tana faɗuwa, da wata da kake gani, manzon Allah ya ce mukawwara ne, naɗe su za a yi kamar taburma a jefa a jahannama. Naɗe su za a yi yanda kake naɗe tawul, haka za a sa ta auta ranar kanta. Yanzu a ce maka ranar nan ita kanta ita ce ma azabar, ai ta isa. To ita kanta ranar naɗe ta ake a sa a jahannama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yulaffayani wa yulqayani fin nar, da rana da wata Allah subhanahu wa ta'ala yana sa su a ciki. Wanda hadisin yana Silsilatu Sahiha, mujallar na farko, shafi na 242. Al-Imam al-Khattabi yana sharhin wannan hadisi, yace laysal muradu bi kaunihima fi nari ta'azibuhuma bi zalika. Da aka ce za a ɗauki rana da wata a sa a jahannama, ba azaba aka musu ba, dama makomansu ne. Rana zafi ne, kamar a mai da abu ne daga asalin halittar shi, ba azaba ba ce. Walakinahu tabkitun liman kana ya'buduhuma fi dunya. Sannan kuma za a nuna ma wanda ya bauta musu a duniya yayi aikin banza. A filin hisabi sai a ɗauki ranar a naɗe a jefa jahannama, watar ma a naɗe a jefa jahannama. To kaga wanda ya bauta musu fa ya shiga uku. Allah shi kare mu. Saboda haka tun da asalin halittar su ce, khuliqa minan nari fa uida fiha, asalin halittar wuta, halittar rana daga wuta ne. Don haka idan an maida ranar wuta, an maida ita ne ga asalin halittar ta, ba zalunci ba ne, ba azaba bace. In ka dubi sharhin hadisin cikin Fathul Bari, mujallar na 6, shafin 346, wanda shi ke nuna maka wutar lahira ba irin na duniya ba ne, kamar inda Allah ya tabbatar. Sannan hatta zurfinta, wanda shi ma abin tsoro ne. Akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin akwai abubuwan da Allah ya yi na ƙarfafa imanin sahabban manzon Allah, da yake sahabbai zaɓaɓɓun mutane ne waɗanda Allah ya kawo su su taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai Allah yana ƙarfafa ma imaninsu. Ana zaune a majalisin manzon Allah, kunna ma'a rasulillah id sami'a wajaba. Muna zaune da manzon Allah ya muka ji wata ƙara mai ƙarfi. Sai manzon Allah ya ce, tadruna ma haza, kun san me ya faru? Sahabbai suka ce, qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ɗaya ya sani da manzon shi. Sai manzon Allah ya ce, hadha hajarun rumiya fin, wani dutse ne aka jefa wuta, munzu 70 kharifan, tun shekara 70 da ya wuce aka jefa dutsen. Fa huwa yahwi fi nari, a tsawon shekaru 70 din yana sauka ne cikin wuta. Al'ana hatta intaha ila qariha, sai yanzu ne ya isa ƙasa. Ya ce, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna kokwanton littafin Qur'ani da muka saukar da shi ga bawanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ke shakkan Alqur'ani gaskiya ne, Sai Allah Maɗaukaki ya ce, fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ɗaya kawai wanda za ku shirya mai kaman Alƙur'ani. Wannan ƙalubale ne aka yi tun zamanin Annabi, ƙalubalen yana nan har yanzu, ƙalubalen ba zai ƙare ba har tashin kiyama. Ai kaga yanzu akwai masu ilimi fiye da da, amma har yanzu an samu wanda ya tsara sura ɗaya mai kaman Alƙur'ani. Fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. In dai kuna ganin Ƙur'ani Muhammad ne ya tsara, to ku tsara mana. Sai Allah ya ce, fa in lam taf'alu, idan ba ku iya ba, walan taf'alu, kuma ba za ku iya ba, in ji Allah. Annabi ne ya tsara Alƙur'ani ba, Allah ne. Ba yanda za a yi ka shirya Alƙur'ani. Sai Allah ya ce, fattaqun naral lati waquduhan nasu. To ku kiyaye wuta. Ita wutan nan makamashinta ɗan adam ne. Wato wutan abincinta kurum mutum ne. Saboda sauwaƙe maka kawai, duk wata halittar da take duniya ɗan adam ya samu ɗaukaka a kanta. Allah ya ɗaukaka ɗan adam a doron ƙasa, ya ɗaukaka shi a teku, ya ɗaukaka shi a sararin samaniya, ya ba shi duniya, ba abin da ba zai iya sarrafa shi ba. To kana tsammanin azabarsa kuma ƙarama ce idan ya ma Allah nan butulci? Ya ce, fattaqun wa quduhan nasu wal hijara. Ku kiyaye wuta wanda makamashinta mutane ne da kuma duwatsu. Uiddat lil kafirin, an riga an gama, an shirya ta, tana nan tana jiran kafirai. Nas'alullah as-salamata wal afiya. To sannan a Suratul Tahrim, ku tsare daga shiga wuta. Mai Allah ya ce? Waquduhan nasu wal hijara. Wannan wutan makamashinta mutane ne da duwatsu. Sannan kuma alaiha mala'ikatun gilazun shidadun, ga mala'iku suke tsaronta masu tsananin ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah. Idan aka ce makamashinta ɗan adam, sai ka ce wai za a yi wa mutum azaba a kusa da wuta. Ai magana ta zama shirme. Makamashin wutan ɗan adam ne. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga ya yi gargaɗi saboda kar mutum ya tashi a lahira ya yi nadama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya tabbatar mana. Allahumma salli ala
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح. الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إن شاء الله. شيخ، جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. Alhamdulillah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar mana cikin Alƙur'ani mutane su ne a Suratul Baqara aya ta 24 da kuma Suratul Tahrim aya ta 6, duwatsu da mutane. Saboda haka aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani hadisin yana Sahihul Bukhari, babul ibrad bi dhuhri fi shiddatil harri, hadisin 512. Idan zafi ta, fa abridu bis salati, sai ku sanyaya sallah, a ɗan jira lokaci ya ɗan wuce kafin a yi azahar.
Sai manzon Allah ya ce fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, saboda tsananin zafi a lokacin zafi, tsananin zafi da rana yana daga hucin jahannama. To sai annabi numfashi ne za ta yi huci sau biyu kawai, ba wai abincin ba ne ta dan samu. Nafsin fi shita'i wa nafsin fi saifi, ɗaya da rani ɗaya da hunturu. Shi yasa manzon Allah ya ce fa huwa ashaddu ma tajiduna min al-harri, in ka ji gari yayi tsananin zafi to hucin jahannama ne. Wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, haka kuma in ka ji sanyi yayi tsanani to huci ne na jahannam, saboda ita jahannama tana da sashin ta wanda azabar sanyi ne, wani sashin kuma azabar zafi ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim, babu istihbab al-ibrad bi dhuhri fi shiddatil harri, hadisin 615. Saboda haka yasa babu shakka Allah ya ba mu jahannama damar ta yi numfashi, wannan numfashin da take yake isowa gare mu. To amma shi mumini wannan zafin da ya ji yana zama kafara gare shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don duk wannan zafin da ya same ka, tunda manzon Allah ya ce babu wani abin da zai ɓata ran mumini face ya zama to kafara gare shi. Allah yana rubuta maka lada, yana gafarta ma zunubi saboda wannan. Amma ya zama abin misali gare mu, mu gane tsananin azabar wuta. In ka dubi sharhin wannan hadisi da muka karanta a littafai kamar Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 5, shafin 122, bayanin al-Imam an-Nawawi ya ce faihi jahannam sutu'i harriha, abin da ake nufi da hucin jahannama wato shine zafinta yana tafiya nesa, wanti sharihi wa galayaniha, tafasan da wutar jahannama take yana yaɗuwa, zafin na tafiya wuri mai nisa. Haka shi ba Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari a mujallar na 2 shafi na 26. Ibn Hajar yana sharhin wannan hadisin na Abu Huraira ya ce saboda tsananin zafin da ita rana take da shi, jahannama take da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya mata izinin ta yi wannan numfashi. Idan ta yi numfashin yana tafiya nesa nesa, ba kusa ba. Wannan tafiya da numfashin yake kinayatun an shiddati isti'ariha, wa zahiruhu anna mathara wahjal harri fil ardi min faihi jahannama haqiqa. Ibn Hajar ya ce babu shakka abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Yanzu kaga kai za ka yi tunanin rana ce ake jin zafinta, kuma ba gaskiya ba ne. Ba rana ba, zafin ranan ake magana ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai rana, amma duk da haka manzon Allah ya ce idan ka ji zafi ya tsananta, to wannan zafin daga hucin jahannama. Manzon Allah bai danganta wannan zafin ga rana ba, kuma wannan sai ya zama mu'jiza ga Annabi. Ibn Hajar a sharhin Fathul Bari ya ce faihu jahannama haƙiƙa, wannan huci na jahannama gaskiya ne, ba maganin zafin rana ba ne. Sai gashi yanzu masana kimiyya sun tabbatar da haka. Masana kimiyya sun tabbatar da haka, sun tabbatar akwai radiation da ke isowa duniya. Abin da ke kare duniya daga wannan radiation din shine kawai magnaɗisu, wanda banda ma maganaɗisu na duniya, ita kanta rana tana da magnaɗisu wanda take kare wato halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa tana isar da haskenta gare su. In ba don maganaɗisun rana ba, da zafin da zai iso zai hana duk wata halitta mai rai ta rayu a doron ƙasa. Masana kimiyya sun tabbatar da wannan. Inda za ka dubi radiation wanda ake samunsa daga sararin samaniya wanda ke tahowa duniya, to sai Allah ya yi ma duniyar garkuwa da maganaɗisu. Wannan maganaɗisun sai yana kare wannan radiation ɗin bai isowa. Amma duk da haka manzon Allah ya ce ana samun kaɗan yana isowa, wannan shine hucin jahannama. To me ya zatonka inda kuma babu wannan garkuwar, wanda abin da zai faru kenan a ranar tashin kiyama? Saboda haka yasa manzon Allah ya ce ba mu da wata dabara face mu ji tsoron Allah. Na biyu, mu riƙe addu'a, wanda ya zo cikin hadisin Abdullahi bin Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas ya ce kana yu'allimuhum hadha ad-du'a kama yu'allimuhum as-sura min al-Qur'an. Manzon Allah ya dage yana karantar da sahabbai wannan addu'a. Dagewar da Annabi yayi yana karantar da su sura ta Al-Qur'ani. Saboda muhimmancin addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbai idan an gama sallah Kar ka tashi sai ka yi addu'a, Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannama wa na'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Wannan addu'a kar ka batta, duk sallan farilla kai ƙoƙari kai. Wal akthar ala istihbabihi, galibin malaman sunna sun ce mustahabi ne, wanda ya zo cikin littafan sharhin hadisi kamar sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 5, shafi na 89, Majmu'u Fatawa, mujallal na 22, shafin 518, Al-Mufhim lima ashkala na al-Imam Al-Qurtubi Abul Abbas, mujallal na 2, shafin 209. Galibin masu sharhin hadisi sun ce addu'an nan ba dole ba ne, amma kalmar Abdullahi bin Abbas cewa annabi ya dage wajen koya masahabbai wannan addu'a, dagewar da annabi ya yi ta koya musu suran Alƙur'ani, wanda ya nuna koyan addu'an nan muhimmin abu ne. Bai kamata musulmi ya yi sallah bai yi wannan addu'a ba, saboda azabar da take gaban ɗan adam wallahi ta fi tunanin mutum. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati. Allah ya riga ya faɗa ya kuma gama, illa iyaka mutum ya ɗauki mataki ya kare kansa. Allah ka samu iya. Abu na huɗu, ita wannan wutar ba a amfani da hankali a yi tunani game da ita, saboda al'amari ne na gaibi. Duk wani abin da Allah Maɗaukaki ya ba da labarinsa zai zo a kiyama, to ka daina suranta shi da hankalinka, tunanin ba ɗaya ba ce. So bare har mutum ya yi amfani da hankalinsa ya ƙaryata maganar Allah, wannan kuskure ne. Wanda in ka dubi Alƙur'ani za ka gane kai kanka cewa ita wannan wutar ta fi ƙarfin mutum ya amfani da tunaninsa. Misali, tana da abubuwan mamaki. Na ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya fassara, don an samu ayata Alƙur'ani da ta zo a Suratul Fajri aya ta 23, Allah ya ce waji a yawma izin bi jahannama, a ranan nan za a zo da jahannama. Kaga tana nan kenan, tana wani waje wanda Allah ya aje ta. Allah kamar na tsari game da ita. Allah ya ce za a zo da jahannama a wannan ranan, yawma izin ya tazakkaru insanu, a wannan ranan ɗan adam zai yi tunani, tunanin da baka taɓa yi ba za ka yi shi a ranan, ganin jahannama kurum. Sai Allah ya ce wa anna lahu zikira, ina kuma amfanin tunanin a yau? Kaga babu amfani. Kaifa tanfa'uhu dhikra, tunanin da baka yi shi a duniya ba, a ce sai ga lokacin da kaga wutan kake tunanin. Akan wannan fassaran aka samu hadisin al-Imam Muslim wanda ya zo a babun fi wasfi jahannam. Akwai babin da al-Imam Muslim ya tattaro hadisai waɗanda suke siffanta wutar jahannama da zafinta da azabar da ke cikinta. Allah ka tsare mu, a'azana Allahu minha. Shine hadisi na 2842, hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah ya ce yu'ta bi jahannama yawma izin, a ranan da za a zo da wutar jahannama, laha 70,000 zimamin, tana da linzami 70,000. Sai manzon Allah ya ce ma'a kulli zimam, kowane linzami ɗaya kuma 70,000 malakin, mala'ika 70,000 ke riƙewa. Manzon Allah ya ce duk da haka ya jurrunaha, ƙiƙiƙaƙa ake da mala'iku suna janta tana jansu. Linzami 70,000, kowane linzami mala'ika 70,000. To ka ɗau mala'ika guda tukuna, waye san girman shi? Waye san ƙarfin mala'ika? La ya'lamu quwwatahum illallah, babu wanda ya san ƙarfin mala'iku face Allah. In ka ɗauki lissafi linzami 70,000, kowane linzami mala'ika 70,000, mala'iku biliyan 4 da miliyan 900 suke riƙe da wutar jahannama. Mala'ika ɗaya ya riƙe ta, ai bala'i ne. So kaga idan mutum za a ce ana magana akan jahannama har ma ya amfani da hankalinsa na duniya. Abin mamaki game da ita, wanda shine Allah ya tabbatar mana ita jahannama ba kamar wutar duniya ba ne, tana gani. Aya ce ta Alƙur'ani, wutar jahannama tana gani. So kaga ko idan aka ce wuta na gani, ai ba irin wutan duniya ba ne, ba za ka kwatanta ta da nan duniya ba, bare ka yi amfani da hankalinka ka hukunta ta. Wannan ya zo a Suratul Furqan aya ta 11. Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin, A lokacin da ake zuwa da wutar jahannama, in ta hangi kafirai daga nesa, sami'u laha tagayyuzan wa zafira. Mutane za su ji tana ruri, tana fusata. Da ta hangi kafirai hankali sai ya tashi. Ashe kaga tana gani. Ashe wannan wutar ba irin wannan da muka sani ba ce. Kuma idan da za a kwatanta ta da azabar wuta ta duniya, manzon Allah ya ce ba daidai suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta ta wajen zafin, kaga hadisin da muka karanta ya nuna mana cewa shiddatu harriha ba a kwatanta shi da shiddatu harrin nari fi duniya, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu misali wanda ke nuna cewar wutar lahira ba irin ta duniya ba ce. Don wutan duniya bayan da za a yi a sa mata ice sai ya ƙone, amma kaga shi Allah ya gaya mana wutar lahira ita jahannama abincinta mutane duwatsu. Saboda haka akwai bishiya ma a gidan, akwai bishiya a cikin aljanna, a cikin jahannama, kamar yadda aka samu bishiyoyi a aljanna, haka nan wuta ma akwai bishiya, wanda bayaninta ya zo cikin Alkur'ani kuma ya zo cikin hadisin manzon Allah. Amma idan a duniya ne, ya za a yi a samu bishiya a cikin wuta? Ai za ta ƙone. To ita jahannama babu ruwanta da bishiyar. Wannan bishiya da ke cikin jahannama sunansa azzaqum, yana da tsananin girma, yana da tsananin girma, wanda an samu hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da manzon Allah ya karanta aya ta 102 ta suratu Ali Imran a hadisin Abdullah bin Abbas. Manzon Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku waɗanda suka yi imani ku kiyaye Allah yanda ya cancanta a kiyaye shi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Wannan maganar Allah ne. Allah ya ce mu kiyaye shi yanda ya cancanta, kar ka yadda ka bar duniya face kana musulmi. Duk iya ƙoƙarinka, yi ƙoƙari ka ga ka bar duniyan nan kana riƙe da addinin musulunci. Sai manzon Allah ya ce, kun ga wannan bishiya ta zaƙum, law anna qatratan min az-zaqumi, da a ce ɗigo ɗaya na ruwan ɗan icen zaƙum, qutirat fi dari duniya, a ɗauko ɗan icen wannan wuta na jahannama zaƙum a matsa ɗigo ɗaya a ruwan duniya, ɗigo guda, manzon Allah ya ce la'afsadat ala ahli duniya ma'aishahu, duk abincin da ke duniya zai lalace, ɗan adam ba zai iya cin shi ba. Ɗigo guda na ɗan icen zaƙum. Sai manzon Allah ya ce fa kaifa biman yakunu ta'amuhu, to ina ga wanda kuma wannan shine abincinsa, ‘ya'yan wannan bishiyar su ne abincin waɗanda aka sa a wuta. Kuma hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5250. So kaga idan ya zamanto a duniya bishiya ba ta tsira a wuta, amma a lahira bishiya ta tsira, kaga wancan wutar kenan ba irin wannan bace, wancan wuta ta lahira ba irin wannan bace. Wanda yana daga cikin misalin tsananin azabanta wanda Allah ya a cikin suratul Hajji aya ta 19. Allah madaukake ya ce falladina kafaru qutti allahum siyabun min narin, su kafirai suna da abinci a wuta, wannan bishiyar tana daga cikin abincin yan wuta, Allah ka tsare mu. Sannan kuma kafirai suna da tufafinsu su ma a cikin wuta, akwai tufafi da ake musu. Shi yasa Allah ya ce qutti allahum siyabun min narin, an musu dinki na wuta, yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, ana zuba tafasasshen ruwa a saman kawunan su, amma saboda zafin ruwan yusharu bihi ma fi butunihim wal julud, duk abin da ke cikin dan wuta sai ya narke, haka nan fatarsa saboda zafin wannan ruwa. Wanda yana daga cikin misalin da Allah subhanahu wata'ala ya game da abin sha na 'yan wuta, wanda ya zo cikin suratu Muhammad aya ta 15, wasu kuma an hamiman, za a shayar da su tafasasshen ruwa, faqatta'a am'a'ahum, sai ya daddatse hanjinsu. Wanda duk bayanin Allah ne da kansa a cikin Alkur'ani. Don haka tsarin halittar wuta ta lahira ba iri ɗaya ba ne da tsarin halittar wuta ta duniya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta 'yan wutan su kansu, manzon Allah sai da ya nuna mana cewa halittar ba ɗaya bace. Mutumin da za a sa a wuta a lahira ba irin mutumin da ke nan duniyar ba ne. Wato shi Allah ba zai yi azaba ga mutum da wuta ba sai ya canza mar halitta, wanda ya zo cikin hadisai da yawa. Misali akwai hadisin Abu Huraira wanda al-Imam Bukhari da Muslim sun kawo. Manzon Allah ya ce ma baina mankibayil kafiri, shi kafiri a lahira Tsakanin kafaɗarsa biyu na dama da hagu, masiratu salatati ayyamin, tafiyar kwana 3 ne. So kaga kafirin ba irin na duniya ba ne. Na'am, shi ɗin ne, amma an canza ƙirar saboda ƙirar ta ɗauki wancan azabar. Abin da ya sa wancan malami ya halaka, ya yi amfani da tunaninsa ya suranta halittan ɗan adam da kuma irin azabar da aka yi magana. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gaya mana wancan wutar tsarinta daban ne, masu shiganta su ma tsarinsu daban ne. Amma dai mutanen na duniyan dai su ne za a sa a can, amma Allah zai canza musu halitta. Allah ka tsare mu. Manzon Allah ya ce tsakanin kafaɗa biyu na kafiri, tsakanin kafaɗar dama zuwa ta hagu, masiratu salatati ayyami, tafiyar kwana 3 ne. Tafiyar kwana 3. Manzon Allah ya ce lirrakibil musri'i, nan ma sai wanda yake da sauri akan abin hawa, sai ka hau abin hawa mai gudu kafin nan zaka iya ratsawa tsakanin kafaɗar dama da ta hagu na kafiri. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu sifatil jannati wan nar, hadisin 6551. Yana Sahihu Muslim, babu nari yadkhuluha al-jabbarun, hadisi na 2552. Don cikin abubuwan mamakin akwai riwaya da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna gilaba jildil kafiri, kaurin fatar kafiri, kauri na fatar jikin kafiri wanda za a sa a wuta, 42 zira'an, sai ka hada zira'i 42, zira'i daga toliyar gwiwa zuwa toliyar yatsa, sai an samu zira'i 42 kaurin fatar kafiri wanda za a sa shi a wuta. Manzon Allah ya ce wa inna dirsahu mislu Uhudin, turmin haƙorin kafiri ya kai girman dutsen Uhudu. Wa inna majlisahu min jahannam, manzon Allah ya ce wurin zaman kafiri shi kadai a wutar jahannama kama baina Makkata wal Madina, tazarar kamar tsakanin Makka da Madina ne mutum guda. Zaka ce akwai fili? La. Wa iza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina, a matsayi yake duk da hakan tsakanin Makka da Madina shine inda za a ba wa kafiri ya zauna a cikin jahannama, amma duk da haka a matsayi yake. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1105. Sannan akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kamanta kaurin fatan kafiri din, ya ce gilabu jildihi masiratu salasati ayyam, kamar yadda aka ce faɗin kafadarsa tafiyar kwana 3, kaurin fatarsa nan ma tafiyar kwana 3 ne, kaurin fatarsa wanda za a sa a cikin wuta. Wannan hadisin ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2114. An samu riwayoyi da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suna Sahihu Muslim, wani zaka gani a Sunan Tirmizi, wata riwaya ta zo a littafin Al-Musnad al-Imami Ahmad bi asani da sahiha. Isnadin hadisin ya zo da inganci, sahabbai daban-daban suka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka samu a Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3890. Abu na biyar wato shine cewar azabar da za a yi makafiri yana game jikinsa gaba ɗaya. Saɓanin abin da shi malamin na ya faɗa, yake cewa ba za a sa mutum a wuta ba, sai dai za a yi masa azaba kusa da wuta. Wannan ya saba ma abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. A Suratul Anbiya aya ta 39, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihimun nara wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Ina ma kafirai sun sani a lokacin da ba za su iya kare wuta daga fuskansu ba, ba za su iya kare wuta daga bayansu ba, kuma ba za a taimake su ba. Ashe kaga wutar na zuwa ta gaba da baya, ayar Alkur'ani. Sannan a Suratu Zumar aya ta 16, Allah maɗaukake ce lahum min fawqihim zulalun minan nar, samansu inuwa ce ta wuta, wa min tahtihim zulal, ƙasansu nan ma wuta. Sai Allah ya ce zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. A isa lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Sai Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, fattaquni, ku kiyaye ni. Kaga wannan duk gargaɗi Allah yake mana don ya riga ya gama komi, yana gargaɗin mu karfa mu kai ga halaka. Allah maɗaukaki ya tabbatar wutan na nan sama kuma wuta na ƙasa. A wancan aya ta Suratul Anbiya Allah maɗaukaki ya ce wutar ta gaba, wuta ta baya. A wannan aya ta Suratul Zumar Allah ya ce wutan ta sama, wutan ta ƙasa. So kaga kenan maganar malamin cewa za a yi wa mutum azaba a kusa da wuta ba a ciki ba, wanda ya saba ma maganar Allah ta Alƙur'ani.
A Suratul A'raf aya ta 41, Allah madaukake ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i wala yadkhuluna aljannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat wa kadhalika najzi al-mujrimin. Sai ya ce lahum min jahannama mihadun, suna da shimfiɗa a jahannama, wa min fawqihim gawash, ta saman su akwai rufi na wuta, wa kadhalika najzi adh-dhalimin. A Suratul Nisa'i aya ta 145, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Idan aka ce munafiki an sa shi a rami na ƙasa, kaga yana cikin wuta kenan. A Suratul Hajji aya ta 22, kullama aradu an yakhruju minha, duk sa'ilin da suka yi nufin za su fita daga wuta, a ina suke? Kaga suna cikin ta. Sun yi nufin fita daga wuta, u'idu fiha, sai a maida su cikin wutan, ana cewa zuqu azabal hari, ku ɗanɗana azabar gobara. A Suratul Humaza Allah ya ce kalla la yunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi al muqada allati tattali'u ala al af'ida. Sai Allah ya ce innaha alaihim mu'sada. Me ake nufi da mu'sada? Mutubaqa. Wutar an kulle ta akan kafirai. Idan an sa su a ciki sai a kulle ta gaba ɗaya, fi amadin mumaddada. Allah ka tsare mu. Abu na shida wanda Alkur'ani ya tabbatar mana, la takhfifa, ita wannan wuta babu sassauci. Wanda wannan ya zo cikin Suratul A'la. Allah ya ce sayasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya alladhi yasla an-nar al-kubra. Idan mutum ya shiga wuta babu mutuwa kuma babu rayuwa. A Suratul Baqara aya ta 161 zuwa 162, innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun, waɗanda suka kafirce har suka mutu suna kafirai, ula'ika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Waɗannan suna tare da tsinuwar Allah da tsinuwar mala'iku da tsinuwar mutane gaba ɗaya. Sai Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin wannan tsinuwa, la yukhaffafu anhumul azabu, ba za a taɓa sassauta azaba a kansu ba, wala hum yunzaruna, kuma babu jinkiri, ba a saurara ma kowa, babu sassauci. Saboda haka azabar jahannama babu sauƙi, kullum karuwa take. Allah ka tsare mu. A Suratul Nisa'i aya ta 56 Allah ya ce innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara, waɗanda suka kafirce za mu kona su da wuta. Kullama nadidat juluduhum, duk sa'ilin da fatar su ta narke, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza musu wata, liyazuqul azaba, dan su ci gaba da dandana azaba. Inna Allaha kana azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi, babu abin da ya gagara Allah, kuma Allah mai hikima ne. Inda za a sa mutum cikin azabar babu faɗi, duk da hadisin manzon Allah da yake cewa wurin zaman kafiri a wuta yana kaman tsakanin Makka da Madina, amma abin da Allah ya faɗa duk da haka bai ishe shi ba, a matsi yake. Da ya zo a Suratul Furqan aya ta 13, wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranin, ya nuna maka shi kafiri wurin da ake sa shi a cikin jahannama a matse yake, bayan an ɗaɗɗaure shi an jefa a wutan, kuma inda za a sa shi a cikin matsi, muqarranina da'aw hunalika subura, sai mutum ya ringa ihu. Sai Allah ya ce la tad'u al-yawma suburan wahidan, ba ihu ɗaya za ku yi yau ba, wad'u suburan kasira, ihun da za ku yi a yau ihu ne mai yawa kuma bai da amfani. Bayani na ƙarshe, wato azabar Allah ba ta da ranar ƙarewa har abada. Wannan ma ya zo cikin Alƙur'ani. Akasari bayanai game da jahannama, bayanai game da aljanna za ka same su a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ake samu cikin hadisan manzon Allah. Galibin bayani game da waɗannan Allah da kansa ya yi, cewa in mutum ya shiga jahannama babu rana fita matuƙar kafiri ne. Wannan ya zo cikin Alkur'ani, yana Suratul Baqara aya ta 161 zuwa 162, innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha, babu rana fita daga azabar Allah. Suratul Zukhruf aya ta 77, wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka, waɗanda ke cikin wuta za su kira mala'ikan da ke tsaronta, Malik, Malik, za su ce masa Malik.
Za su kira shi, sunansa Maliku, wanda Allah ya bashi aikin tsaron wuta. Liyaqdi alaina rabbuka, ka roki Allah ya kashe mu mana. Suna neman a karɓi rayukansu tunda babu sauƙi. Kala sai ya ce innakum makisuna, a nan za ku dawwama, ba maganan mutuwa, babu kuma fita. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aksarakum lil haqqi karihun. An zo muku da gaskiya a duniya, amma akasarinku ba ku son gaskiya. To yanzu sai ka yi nadama. Saboda haka wanda ya shiga wuta akwai wanda yana fita, ba shakka, don mun samu cikin hadisin ash-shafa'a, ya zo cikin hadisin manzon Allah wanda yana Sahihul Bukhari, kitabu tafsirul Qur'an. Al-Imam Bukhari yana fassara suratul Baqara, hadisin 4141, da al-Imam Muslim yana kitabul iman, babu adna ahli jannati manzila. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas, lokacin da Allah yake ba shi damar yayi ceto, Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi izini ga manzon Allah ya tafi yayi ceto, don akwai musulmai da sun shiga wuta saboda yawan laifi, amma Allah zai fidda su. Annabi sallallahu alaihi wasallam karo uku yake zuwa yana sujuda ga Allah, yana yabon Allah. Allah madaukake yana masa izini ya je ya fitar da waɗanda zai iya fitarwa. A karo na huɗu, don sahu uku annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, da ya dawo karo na huɗu sai ya ce ma Allah, ya rabbi, ma baqiya fin nari, na dubi wuta ban ga waɗanda suka saura ba, illa man habasahu alqur'anu, sai wanda alqur'ani ya ce ba zai fita ba. In ji annabi ya ce waɗanda na gani a yanzu waɗanda ke wuta, waɗanda alqur'ani ya ce ba za su fita ba ne. Ashe kaga alqur'ani ya riga ya hukunta akwai wanda in ya shiga wuta ba zai fita ba, shine kafiri. Amma idan musulmi ne saboda yawan laifi ya shiga wuta, aqida ta Ahlus sunna ita ce zai fita, kuma haka ma alqur'ani ya nuna. Wato annabi yana nufin man wajaba alaihi alkhuluda, wanda dawwama a cikin wutan ta wajaba a kansa. Saboda haka duk mutumin da ya zamanto akwai imani a zuciyarsa ko da kaɗan ne, to wannan mutumin ana masa fatan zai samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-imam Abdul Qahir bin Tahir al-Baghdadi, daga cikin malaman da suka rubuta tarihin waɗannan aƙidu da aka yi a bayan rasuwar manzon Allah, mun ce mai littafin Alfarqu Bainal Firaq a shafi na 73 ya yi bayani game da usul na Ahlus sunna allati ijtama'a alaiha. Akwai abubuwan da malaman sunna sun yi ijma'i, sun yadda, sun tabbatar tun daga musulman farko har zuwa ƙarshe. So kar ka yadda aqida ka ta saba ma wannan. A littafin nasa ya kawo rukuni na 12, yana magana akan abubuwan da an yi ittifaki. Bayan ya yi martani ga shi wannan malami, sai ya ce wa ƙalu Ahlus sunna mun yadda, duka malaman sunna sun yadda bidawamil jannati ala ahliha, wanda ya shiga aljanna ba ranar fita, wa dawami azabin nari alal mushrikin wal munafiqin, idan kafiri ya shiga wuta da shi da munafiki babu ranar fita. Wa qalu innal khuluda fin nari, dawwamar da za a yi a cikin wuta la yakunu illa lil kafara, kafirai ne. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wanda wajibi ne musulmi ya gaskanta. Akwai wuta, akwai aljanna. Su ke dawwama a cikin aljanna? Muminai ne. Wa suke dawwama a cikin wuta? Munafikai da kafirai. Wannan ijma'i din ya zo a littafai da yawa, yana Majmu'u Fatawa mujallal na 8 shafi na 304, yana mujallal na 18 shafin 307. Wa qad ittafaqa salaful a'imma wa ummati wa a'immatuha wa sa'iru ahli sunnati wal jama'a ala anna min al makhluqati ma la ya'damu wa la yafna bil kulliyya. Akwai halittun Allah waɗanda har abada ba za su ƙare ba, suna nan a dawwame. Aljanna ba ta da ranar ƙarewa, wuta ba ta da ranar ƙarewa, al'arshin Allah ba shi da ranar ƙarewa, wa da zalika. Wanda ya zo cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya a mujallar na farko shafin 146, fa inna na'imal jannati wa azaban nari da'imani. Ni'imar aljanna ba ta ƙarewa, azabar wuta ita ma ba ta ƙarewa. Haka nan ya sake bayani a littafin Talbisul Jahmiyya a mujallar na farko shafin 157, baqa'ul jannati wan nar baqa'un mutlaq. Idan aka ce wuta za ta dawwama, dawwama ce ta har abada. Aljanna za ta dawwama, dawwama ce ta har abada.
Saboda haka azabar ba ta karewa, babu shakka wuta gaskiya ne, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hazm, shi ma akwai littafin Maratibul Ijma, wani littafi ƙarami, ya yi bayanin matsalolin da duk malaman sunna suka yi ittifaki a kai. A shafin 173 ya ce inna nara haƙun, wuta gaskiya ce, wa annaha daru azabin la tafna, gida ce da Allah ya tsara, gida ne da Allah ya tsara saboda azaba ga wasu, Allah ka tsare mu. Wala yafni ahluha bila nihaya, azabar da za a yi wa mutane a wuta ba ta da ranar karewa. Saboda haka ita ma aljanna wuri ne na ni'ima, babu ranar karewa. Haka nan littafinsa Alfisalu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal a mujallar na 4 shafin 145 ya ce ittafaqatil ummatu kulluha ala annahu la fana lil janna. Malaman sunna gaba ɗaya sun ittifaki cewa aljanna ba ta karewa, wala li na'imiha, ni'imar aljanna bai karewa, wala lin nari, wuta ita ma ba ta karewa, wala li azabiha, azabarta ba zai kare ba. Su kaga kenan malaman sunna sun riga sun yi ijma'i, kuma mun karanta waɗannan ayoyi da kuma hadisai waɗanda suke nuna maka dalilai, hujjoji da suka sa malaman sunna suka riƙe wannan. Don abubuwa guda biyu ne suke tabbatar maka gaskiya game da manzon Allah, ko dai ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Idan aka samu hadisi ya inganta ga kuma aya ta Alƙur'ani, shikenan ba abin da ya rage face ka riƙe. Don haka ire-iren waɗannan aƙidu waɗanda ke bayyana a doron ƙasa bayan tafiyar manzon Allah, malaman sunna suka taimako, suka rubuta littafai, suka dinga bayani filla-filla, saboda ko irin wannan ɗariƙar za ta sake bayyana, kaga malaman farko sun riga sun mana ishara. Wannan ita ce hikimar da ta sa malamin ya mana bayani akan wannan ɗariƙa ta Alhishamiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharri na tarkon shaidan, kuma ya tabbatar da mu akan sunnar manzonsa, ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mana, ya sa makomar mu ta zama aljanna. Allah ya shirye mu, ya shirye iyayenmu, ya shirye zuriyarmu. Allah ya haɗa mu da iyayenmu da 'ya'yanmu a gidan aljanna baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.